Bari mu faro daga ƙasar Burundi, inda aka buɗe rumfunan zaɓe domin fara kaɗa ƙuri'a a takara mai zafi ta yin waje da shugaban ƙasar Pierre Nkurunziza. A can ƙasar Lesotho kuma, an rantsar da tsohon ministan kuɗi Moeketsi Majoro yau Laraba a matsayin sabon prime minister, wuni guda bayan Thomas Thabane ya yi murabus sakamakon matsin lamba akan dambarwar kisan matarsa. Sai kuma Kamaru, inda shugaba Paul Biya ya yi jawabi ta talabijin karin farko tun bayan barkewar coronavirus a ƙasan, abin da ya kawo ƙarshen kawaicinsa a kafan labarai na sama da watanni 2, lamarin da ya janyo masa suka daga 'yan adawa. A Afirka ta Kudu kuma, an ga gagarumin taron jama'a masu karɓan abinci a yau Laraba a garin Ladium a kusa da Pretoria, yayin da coronavirus ke ci gaba da yin mummunan tasiri akan sha'anin kuɗin jama'a. A ƙarshe, a Kenya, ƙarƙashin sabon shirin ta na Super Safari, gandun namun daji na OI Prejita yana watsa shirin bidiyon dabbobi akan talabijin da kwamfuta da kuma wayar zamani domin duniya ta gani a wannan lokaci da annobar coronavirus ta hana jirage tashi kana ta rufe iyakoki.